Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kun ga darasin da na ɗauka, topic ɗin da na ɗauka, darasin da na ɗauka yau yayi daidai da wannan taro. Darasin ba yayi daidai da wannan taro. A takbir ba su kawai ba su. Darasin da na ɗauka yayi daidai da wannan taro. Wallahi haka Allah yake yi wa bayansa, ya nuna miki irin mutanen da kike cikin su, kawai nuna miki su waye a wurin. Ya yi miki baiwan ko ya yi wa malami baiwan da kawai abin da zai iya faɗa. Ga uniform a jikinku dan kawai an ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai yi imani ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa. Baƙi sun zo daga gari daban-daban. Ku 'yan makaranta ne masu tarbiyya, masu ladabi, masu biyayya. Da mun san darajar kyautata wa 'yan agaji da uniform ɗin agaji a jikinsu, cewa suka yi ɗakin ya cika, albarka ne, mutane sun zo saboda ku. Sai ga uniform ɗin agaji a jikinsu, kuma ga uniform. Idan da wanda zai fahimci juna tsakaninku, wayanda za su fahimci juna tsakaninku, ku ya ku ne za ku fahimci juna. Sai ta ga ya dace ta gaya muku cewa dan Allah ga baƙi sun zo, 'yan makarantar nan tunda su uniform su ɗan yi ladabi da biyayya su ɗan fita, sai a bar su su an zauna tun daga baƙi. Kin ga a cikin komai za a yi volunteering ma ta ce to ni barin fita tunda na ɗan zauna tun daga baƙi barin fita. Wannan sai ya zama hargowa. Kawai wannan sai ya zama hargowa.
Kuma malama, akwai hall ma a nan da aka tanada domin su, duk wanda ya zo ana maraba da shi da Allah da Annabi, 'yan makarantar da 'yan gida ne, ga hall nan a nan.
Su zaman su ma.
Abinci.
Ku ji, ku yi zaman ku because tashin zai rikita mu. Dan girman Allah duk wanda ta zo latti ita ta je waje. Ba wani maganan baƙuwa. Time aka bamu, ni bana ɗaukan wannan, da na san haka ne ma da ba zan ɗaga kowa ba. Da ba zan ɗaga kowa ba, ni bana ɗaukan wannan. Wallahi da na san haka ne ba matar da za a ɗaga ta. Dalili kuwa shine ni bana ɗaukan wannan. An ce ƙarfe 10 daga Bauchi muke, ƙarfe 10 ya same mu a ƙofar nan. Kina gida baki samu zuwa ba, kin zo mata ta zauna, ke wace irin bakuwa ne za a ɗaga ki sai a ce ta ɗaga wurin zama sai ki zauna na latti. Mun gane wannan? Wannan shine mutuntawa. Za ku yi shiru ko ba za ku yi ba? Darasi idan ta ƙara in ajiye mic in tashi. To ku saurare ni. Abu na biyu da nake so ku gane shine idan aka yi mata haka, a bana ban Allah Ubangiji ya saka wa malam da faro da alkhairi, na ambata sunansa a nan hall din. Bana mantawa, matar gwamna ne ta zo ana tafsiri, matar gwamna ta zo ana tafsiri, aka ce a bata wani gefe ta zauna, ya ce wallahi ba za a bata ba, in za ta zauna inda mutane suke zama ta zauna. Allah ya saka masa da alkhairi. Dan me za a daga su awan su kusan nawa a zauna a nan? Mata ta zo latti sai a daga su, kuma a daga su ba a mutunce ba, sai a gaya musu magana. Don me? Dan Allah mu koyi mutunta juna, mu koyi kimanta juna, mu koyi martaba juna. Wannan shine darasin kyautatawa. Haka ne? Darasin kenan? Idan kika shedan ya ce yana da makamai guda biyu. Muna ji? Kar ku bari in ce muku ban ji daɗin darasin nan ba. Ba na so in faɗa in ce ban ji daɗin darasin ba, domin yadda aka hargaza mu ƙwaƙwalwa. Kun yi shiru ko ba ku yi ba? Ku yi haƙuri, ku bar wannan gaisuwan naku. Kun yi shiru? Mu ci gaba? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana da makamai guda biyu wanda suke taimaka masa, yana alfahari da wannan makaman. Makami na ɗaya ce shine mace. Makami na biyu sai ce fushi. Muna ganewa? Fushi ba inda zai kai mu, ba za mu taɓa samun riba ba. Shi yasa na ɗauki wannan topic ɗin na kyautatawa. Cikin kyautatawa ina maganar kyautatawa Allah subhanahu wataala. Na yi magana Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu muka halicce ku daga maza da mata.
Muka sanya ku gari daban-daban, yare daban-daban domin ku fahimci juna. Sai Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Bai ce wanda ta fi ku wata matsayi, wanda ta fi ku waye ba, wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Haka ne? Haka Allah ya ce. To ina kan wannan kenan na ga mata ana ta tashi za a yi mana hargowa. Dama mun saba. Wannan mun saba, kullum ana tarereniya da mu, ana tarereniya kwakwalwar mu ya zama seti, amma har yanzu. Allah ya taya mu. Allah Ubangiji ya taimake mu akan darasin da za mu ɗauka ya zama mana alkhairi. Mata, sai Allah subhanahu wataala ya sanya mu mu zama wazirai na maza. Mu zama uyayen tarbiyya wa yaya. Cikin wannan ya kamata ki san a matsayin amanan da Allah ya baki, ya zaki kyautata amanan da Allah ya baki. Allah ya baki amanan kanki. Ya kuma turo mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu wannan amana. Wanda amanan nan ba ko ina zaki yadda wannan amana ba, amana in na Allah ne. Da aka ce miki kyautata, ki kyautata wa, ki kyautata ko ki bautata wa Allah kaman kina ganin sa, idan ba kya ganin sa to shi yana ganin ki. A wannan saboda mun zubar da kyautatawa wa Allah subhanahu wataala, shi yasa yau mata da auren su suke zina. Mun zubar da kyautatawa, shi yasa mata suke yawon biye-biyen bokaye a yi zina da su. Mun zubar da wannan kyautatawan, shi yasa kike iya ɗaukan ɗan kishiya, ɗan kishiya ki masa asiri ki jefa a rijiya. Mun zubar da wannan kyautatawa, shi yasa mazajen mu suke zama kaman wanda aka sa su a kwalba an rufe su. Mun zubar da kyautatawan Allah, ba ma tunanin Allah yana ganin mu, ba ma tuna mutuwa. Duk da mutuwan fuji'a da ake yi yau da gobe, dukkan mu sai muka zubar da wannan. Ba mu gyara ba, ba mu ji tsoron Allah ba, mu san za mu mutu za mu tar da Ubangiji ba, don mun zubar da shi. A wannan ne shi yasa ba mu san hakkin Allah wajen kyautatawa ba, hakkin manzanni a wajen kyautatawa, ba mu san hakkin mala'iku a wajen kyautatawa ba, ba mu san na littattafan Allah subhanahu wataala ba, ba mu san na mazajen mu ba, mu san ƴaƴan mu ba, mu san na maƙotan ba, mu san na wanda ba musulmai ba ne, duka ba mu sani ba. Wannan ya sa mu mun manta cewa ba baiwa ne da ni'ima da Allah subhanahu wataala ya mana, ana ta surutu fa. Baiwa ne da Allah subhanahu wataala ya mana. Cikin wannan baiwan da Allah subhanahu wataala ya mana, sai ya mana yaya? Sai ya sanya mu musulmai. Wallahi ba dan mun isa ba kika amsa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba dan kin isa ba ne, ba dan kin iya ba, ba dan ke wata bace. Idan Allah ya ga dama yau zai yi mu tsutsa. Idan Allah ya ga dama zai yi mu wata dabba. Idan Allah ya ga dama sai mu wanda baki zata ba. Babu wanda ya biya Allah ko wani rawa ko wani abun a zo a gari da muka yi wa Allah ya sanya wa musulmai. Akwai a cikin mu? Akwai? Sannan baki isa ki ma kowace mace gori na musulunci ba, baki isa ba. Wallahi baki isa ba. Tunda ba ke kika yi dakon musulunci ba, ba nai dakon sa ba. Wannan idan kika kyautata tsakaninki da Ubangiji kin samu. Cikin kyautata da nake so ki sani shine, ki sani cewa Allah ya halicce ki ne ba dan ki bai komai ba sai dan ki bautata masa. Bautan Allah nan ta yaya zaki bauta dole ki sani. Ki san menene wanda yake covering da wannan kalma ta la ilaha illallah. Shika-shikan musulunci guda biyar dole ki sani. Zaki nemi kuɗi, zaki nemi na halacci. Allah ya halalta kasuwanci, ya haramta riba. Dole ki san wannan. A matsayin ki na musulma, suturan da zaki sa wanne ne sutura na musulunci, wanne ne ba na musulunci ba. Idan kina maganan zafi an ce ki sa hijabi, ki duba cewa za a kwantar da ke a kabari. Wutan Allah ya wuce wasa. Allah subhanahu wataala ya sanya wutansa sai dai shekaru 3000 yana hura jahannama. Shekara 1000 na farko Allah ya hura jahannama tana fari fat. Shekara 1000 na biyu ya hura jahannama tana jajazur. Shekara 1000 na uku ya hura jahannama tana baka kirin. Jahannama ta kai karan kanta wurin Allah subhanahu wataala, sashin tana cinye sashinta. Allah ya bata izini ta yi numfashi sau biyu kacal a shekara. Tsananin zafi in yayi tsananin zafi numfashin jahannama ne. Tsananin sanyi in yayi tsananin sanyi numfashin jahannama ne. Mu sani cewa yinin Allah guda ɗaya shine shekarun duniya 1000. Wannan ya ishe ki da mara. Yau mun zo wannan da mijina yake faɗa cewa ya buɗe baki ya ce wannan mutumin shekaran jiya suka yi magana da shi. Shekaran jiya jiya nan suka yi magana da shi. Suka yi wasa, suka yi dariya. Yau da safe gashi ya rasu. Jiya yau da safe jiya ne ma ya rasu. A shekaran jiya bai ma san zai rasu jiya ba. To haka ne. Ba wanda ta yi alkawari da Allah sai wa za ta kai 1 second. Dukkan mun nan rayuwar da muke da shi muna da rayuwa ne kwanaki 3. Wanda second ɗaya ne tabbas a ciki. Jiya ya wuce. Abinda kika aikata walau mai kyau walau mummuna ya riga ya wuce. Abinda ya rage miki second ɗin yanzu ki istighfari. Sai gobe wanda baki san zaki kai ba. Abinda ke da shi ne wannan second ɗin da muke zaune. Anything can happen yanzu nan, anytime, any moment. Wannan shine. To idan za mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, mu gyara, mu gyara. Muna ganewa? Cikin kyautata da nake faɗa a matsayin mu na musulmai, Allah subhanahu wataala ya tsara mana rayuwa.
Rayuwar da Allah ya tsara mana ba da kan muka tsara ba. Wannan sai muka ɗauki al'ada muka sa. Yau idan muka lura cikin Hausa Fulani, mutane ne masu kima, masu daraja, masu martaba, amma yau saboda tsabaragen sanin rashin kyautata mai ake rufi da shi, mun zubar da shi.